Kallon mu da sauraron mu kai tsaye dai kuna tare da tashar Bahasan TV da ɗayan shirin na hayaƙi fidda na kogo, inda za mu zanta da shugaban ƙungiyar masu sana'ar magungunan feshi na jihar Zamfara, inda zai gabatar da gaisuwar barka ga sallah da abokan arziki a abin ga.
Loli Sani, chairman ɗin masu da maganin feshin jihar Zamfara.
To gashi an gudanar da ibadar layya, kamar menene saƙonka ga abokan hulɗa, kwastomomi, manoma da gwamnati da sauran al'umma?
To, saƙona ga manoma da kuma gwamnati shine ina musu barka da sallah. Allah ka ƙara maimaita mu wannan sallah da alkhairi. Allah ka sa kawo mu kuma zaman lahiya, a ce wata sallah in ta zo a yi ta cikin kwanciyar hankali da lumana. Na'am.
To ya ka ga bukukuwan sallah sun gudana a bana?
Gaskiya bukukuwan sallah alhamdulillah. Da yake mun kuma kwana 3 ne aka yi ba a buɗe kasuwa ba. Saboda hidimomin bukukuwan sallah da yawa mutane sun yi gida, wasu sun yi ina, sun je dai wajen harkokin sallah, a je a gaida ƴan uwa da kuma mutanen arziki. Wasu kuma su je su gano uwayensu, wasu kuma su je su gano ƴan uwa. Na'am.
To za ka ga kafin zuwan sallah mutane da dama suna ta ganin irin yanayin tattalin arziki da ake ciki, sai kuma abu ya sauya. Ka lura da an ci gaba da yanke-yanken raguna da shanu da raƙuma da sauransu?
Gaskiya bana alhamdulillah, tunda akwai wanda suka ce mani ma wannan albashin da aka yi wanda shi Dr. Dauda ya yi, gaskiya ga al'umma da yawa sun ji daɗin shi, ma'aikatan gwamnati wanda ake ma albashi. Tunda da yawa wasu sun cire abun nan ɗinsu maganin layya, amma dai cikin ikon Allah kuma dai sun samu sun layya. Tunda akwai wanda yake muke magana da su suna ce mani bana ba su yi tunanin ma za a yi layya irin wanda aka yi bana ba. Akwai wanda nan ɗan ciyaman mai gashin nama shi kan shi ya ce ragon da aka gasa, ya gasa rago ya yi 15 wanda ke da taguwa. Mai yawanci kago ga bara ma ya ce bai ma gasa rago 10 ba, amma bana kuma ya gasa rago ya yi 15 wanda ya gasa. Kaga alhamdulillah, kuma mai yawanci wasu sun samu duk cikin da ba ana cikin wannan yanayin, kuma wasu sun samu da sun yi layya kuma alhamdulillah.
To yanzu me a fatanka ga gashi an dawo kan aiki?
To fata na dai al'ummar jihar Zamfara, fata na ga kuma su kansu manoma, inda an samu zaman lahiya, manoma su yi noma lahiya lau, an samu kwanciyar hankali. Inda mu ɓangaren manoma da mutanen ƙauyuka, mu su ɗan dana sabon kasuwa ne, to mun yi amfani da waɗannan mutanen. Mai yawanci muna son mu ga an samu tsaro da zaman lahiya, kuma wannan al'amari sai dai a ci addu'a Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Na'am.
To akwai wani saƙo gare ka?
To saƙona da ga su al'ummar jihar Zamfara, ita wannan gwamnati a dage da yi mata addu'a, a dage kuma da yin addu'o'i da birni da ƙauye, Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Kuma ita ma wannan gwamnati ina jinjina mata akan ayyukan da take na alkhairi. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Dukkan wani aiki da ta ɗauko na alkhairi, Allah ka cika mata burinta. Allah ka cika mata burinta.
To, kun ji mu dai da shugaban ƙungiyar masu sana'ar magunguna na jihar Zamfara, inda muka gabatar da ya gabatar da godiyarsa game da bikin sallah da aka gabatar ga al'ummar musulmi, musamman manoma, abokan hulɗarsa da sauran al'umma. Muna godiya. Kwastomomin wannan chairman. Malam, kamar menene sunanka?
Sunana Ibrahim Adamu Liman Mallama Bello.
To gashi an kammale sallah kuma mun ga ka leƙo kasuwa. Kamar ya kuka gudanar da sallar?
To, gwargwado alhamdulillah mun gudanar da sallah kamar yadda abubuwa da sun kaɗa yi nauyi na lokaci na rashin tsaro a ƙauyukan mu. To alhamdulillah waɗannan 'yan kwanaki na sallah mun ɗan samu natsuwa mun gudanar da bikin sallah kamar yadda aka saba cikin natsuwa. Alhamdulillah muna fatan yadda abun ya tafi haka Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To yanzu gashi ka shigo, za a fafata ne gona ko?
Za mu fafata gona kamar yadda muka saba. In dai al'amarin Allah ya sa ya tafi a haka, to insha Allah za mu ci gaba da aiki kamar yadda an ka saba yi.
Me a fatanka da ƙarshe?
Abin da a fata na ga wannan tafiya, muna fatan nasara ga wannan tafiya kamar yadda wannan gwamnati Ayyuka da take na alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ka mata alkhairi. Abubuwa da take na alkhairi da a bayyana an ka fara, Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwa da kammala ayyuka ta fara.